Ƙasar Faransa ta karrama Nura M Inuwa. Mama Daso ta yi martani akan masu cewa ba ta da kamun kai. Sannan a hankali dai masana'antar Kannywood tana ƙara samun ɗaukaka, inda abubuwa da dama suke ta ɓullowa da suke ɗaga darajar masana'antar. To a nan ma dai ƙasar Faransa ce ta karrama Nura M Inuwa, inda aka ba shi muƙamin dakta, wato yanzu ya tashi daga Nura M Inuwa ya koma Dakta Nura M Inuwa. M Inuwa dai cikin farin ciki da jin daɗi ya wallafa wannan ɗaukaka da Allah ya bashi, ga kuma abin da ya rubuta kamar yadda kuke gani. Masha Allah, alhamdulillah, na yi matuƙar farin ciki da karɓar wannan girmamawa ta dakta a fannin jagoranci daga makaranta sananniya a ƙasar Faransa, Jagora University. Ina godiya da kuka zaɓo ni, na yi matuƙar farin ciki. Dakta Nura M Inuwa. To Malam Nura, tashar sabuwar mujalla tana maka fatan alkhairi da fatan Allah ya taya riƙo, amin. A ɗaya labarin namu kuma, Mama Daso ta yi martani akan masu ce mata in an girma a san an girma, wato masu cewa ba ta kama kanta a cikin barkwancin da take wallafawa. Saratu Gidado wato Mama Daso jaruma ce da ta samu ɗaukaka sosai a masana'antar Kannywood, inda kuma an fi saninta a fannin barkwanci, duk da cewa tana yawan fitowa a wasu abubuwa na daban waɗanda ba barkwancin ba. Sai dai kuma a wannan lokacin mutane sun yi ca akan Mama Daso akan cewa ya kamata ta daina barkwancin nan da take yi saboda zubar da mutunci ne, kuma ita ba ƙaramar yarinya ba ce, shekaru sun tafi. Kusan dai za mu iya cewa duk mai hawa kafafen sadarwa na zamani kamar irin su TikTok, Facebook, Instagram da sauransu zai dinga cin karo da gajerun bidiyoyi na Mama Daso waɗanda take wallafa su akan shafukanta da nufin barkwanci.
Ummul khairi, haɗuwar mu akwai alkhairi, a'a a'a ba kya shahari, fuskar ki akwai annuri.
Akwai khairi, haɗuwar mu akwai alkhairi, a'a a'a baka sharri, fuskar ka akwai annuri.
Z Guy on the beat.
Ai ba masoya na rasa ba. Ƙwarai. Kai ka sani da Lawal da Taniya gidan mai gari, ka san duk ƙaunata suke. Ƙwarai. Hiko har na kuma jiya wallahi talla baka gani a dandalin nan ba. Eh, ido haka ya dinga barin dara alƙur'an abin da na lissafa wajen mutala takwar ibatar.
Salamu alaikum yar uwa, an kama mu da mu da su iya bubba, an kama mu da mu da su iya bubba. An kama mu. An kama mu da mu da su iya bubba.
Ta doka wayata.
Ta doka.
Kawo mata wanda ya tsinta.
To.
To akan irin waɗannan wasannin barkwanci na Mama Daso ne mutane suka yi ca a kanta, inda ake cewa yanzu fa ita dattijuwa ce ba yarinya ba. Don haka wannan abin da take yi bai dace da ita ba, ya kamata ta bar wa yara, idan an girma a san an girma. To a cikin dai wata tattaunawa da shafin mujallar fim suka yi da Mama Daso, ta ba da amsa akan abin da mutane suke faɗa a kanta, ga kuma abin da ta fara cewa. To ai wannan ba sabon abu ba ne, daman can da wasan barkwanci aka san ni tun farko da shi na fara, saboda haka ma bai kamata mutane su rinƙa magana a kai ba. Sai jaruma Mama Daso ta ce, aikin mutum a san shi akan aikinsa, da kamar Hadizan sai mace aka ga tana yin haka sai a yi magana, saboda ba a santa da irin wannan role ɗin ba. Amma ni duk duniya a haka aka san ni, don ko a hanya muka haɗu da mutane sai a ce ai kamar ba ni ba, saboda ba su ganni ba kamar yadda suka saba ganina ba a fim. Don haka fitowa irin wannan yanzu aka fara, tunda abin ya bi jikina, da haka aka san ni.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Kada ka kuskura a matsayinka na majinyaci wanda wata cuta ke damunka, ka bari imaninka ya taɓu ta hanyar yanke ƙauna da samun sauƙi don ka yi ta shan magani ba ka warke ba, musamman masu fama da cutar HIV wato ƙanjamau S mai karya garkuwar jiki.
To ai binciken nasu ba a iya magance cuta mai karya garkuwar jiki kawai cibiyar Kashful Alil Islamic Medicine Center ta tsaya ba, malam na ta'ala. Hatta masu fama da matsalar ciwon hanta wato hepatitis C da D da kuma ma wanda ya tsananta, wato hepatitis B. A ɓangaren masu fama da rauni ta fuskan mu'amalar auratayya ko kuma saurin inzali yayin saduwar auren dai, cibiyar ta Kashful Alil ta gano dalilin da ke jawo faruwar haka tare da samar da sahihin magani.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.